Disamba shekarar 2025. Haka kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ƙarfafa aiwatar da dokar hana zirga-zirgar a da sahu da ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safiya a ƙananan hukumomin ƙwaryar birnin Kano da suka haɗa da Municipal da Gwale da Dala da Fage sai Nasarawa da Tarauni da Kumbotso da Ungogo da kuma ƙaramar hukumar Dawakin.
Dokan nan ta hana goyo akan babura da kuma takaita zirga-zirga na babur ɗin a daidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe safe tana nan daren dam.
A cewar mataimakin manajan daraktan hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota Awwalu Lawan Aramfosu, an tura rundunar jami'an Karota da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa sai Civil Defense da jami'an 'yan sanda da DSS da kuma kotun tafi da gidanka domin tabbatar da yin biyayya ga wannan haramci.
Ba wai ta fara bane yau, kusan tun shekarar 2013 lokacin da harkar rashin tsaro ya fara, wanda a wani lokacin akwai dokar cewar duk wanda aka kama kotu za ta ɗaure shi wata 6 ko tarar 10,000 ko kuma a ci tararsa kuma a ɗaure shi baki ɗaya a karɓe abin hawansa.
Yayin da jama'a da dama ke jinjina a matakin, wasu sun koka kan kama masu babura na ƙashin kansu da suke amfani da su wajen harkokin yau da kullum.
Saka wannan doka da aka yana da amfani a samu tsaro a ƙasa da gari baki ɗaya, so daga yadda gari ya riga ya zama.
Gaskiya an takura mutane, wannan magana ba ita wace addu'a ko ita za ta yi maganin komai.
Tsaron da aka sa akan hana goyo gaskiya tana da amfani, saboda akwai wanda za ka gani kamar suna shigowa ta wata kafar hanya, to wani abun yana faruwa.
Wani gun da amfaninsa, amma kuma wani gurin an daƙile mutane. Ya kamata dai gwamnati ta fitar da wata hanya da ta dinga bi ta binciki waye yake a taɓa ko kuma waye uzuri ya fito da shi. Kaga mai uzuri bai kamata a tsaye da shi.
Sai dai gwamnatin jihar Kano ta jaddada cewa dokar 2013 wadda tsohon gwamna Rabi tana nan daram kan hana goyon ga matuƙa babura. A cewar babban lauyan jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Abdulkarim Kabiru Maudasan, masu karya dokar na iya fuskantar da a kurkuku ko taron naira 10,000 tare da ƙwace baburan nasu.
Ma'aikatar shari'a na tunatar da al'ummar jihar Kano, musamman masu aikin ɗaukar fasinja da babur domin biyan su kuɗi. Wannan dokar ta haramta ɗaukar fasinja a ƙananan hukumomi waɗanda suke cikin ƙwaryar jihar Kano. Tuntuni tana in operation. Duk wanda ya karya wannan dokar, a ƙa'ida ya attracting ɗin ɗauri na wata 6 ko kuma tare 10,000 ko kuma a haɗa masa duka ma.
Shi ma a nasa ɓangaren, wani masanin harkokin yau da kullum kuma tsohon jami'in tsaro Dr. Abdullahi Usman Kofar Na'isa da ke aiki da gidan Mambayya ya yaba da sabunta aiwatar da dokar, amma ya shawarci gwamnati da samar da hanyoyin sufuri da za su maye gurbin su tare da kaucewa matakan da ka iya kawo firgici, damuwa ko kuma cin zarafin al'umma.
In aka sa irin waɗannan matakai ɗin na kariya, ba wai ana so a cizguna mutane ba ne, amma dai gaskiya matakai ne da za su iya taimakawa wajen daƙile wannan harka, domin su waɗannan mutane suna amfani da baburan nan sosai. Ba an yi ne don a cizguna mutane ba, a'a, don a sa abin ya yi wa waɗanda suke amfani da baburan nan wahala su yi amfani da baburan wajen yin abin da suke yi.
Malamin jami'ar ya kuma ba da shawarar sanya lambobi na musamman ko kuma takardun shaida na zamani domin bambance masu babura na ƙashin kansu da masu haya, wato a caɓa da aka haramta.
Ya kamata a amintar da mutane, idan ba haka ba za su zama hanya ta zaluntar jama'a. A sami registration, za a iya dubawa a gane wannan babur daga ina yake, na waye. Duk suna da mahimmanci sosai wajen tantance su waye ma suke amfani da babur ɗin. Kuma sannan idan wani abu ya faru, za a samu sauƙin nemo wanda abin ya faru da shi ko ya aikata abin ko aka aikata masa ta hanyar wannan bayanai da ake da su.
Yayin da jihar Kano ke sabawa da wannan sabunta haramcin hana a caɓa, mazauna da hukumomi na fatan matakin zai taimaka wajen bankaɗo miyagun da ke fakewa cikin masu harkokin sufuri na haya na gaskiya.
To madalla, a gaida Bashir Faruk Durumin Iya da fasar rahotonmu na musamman na wannan mako wanda Caleb Jacob da sauran abokan aiki suka haɗa mana. Za a iya tsokaci akan wannan labari da sauran labaran a cikin labaran na Barka da Asuba ta shafa na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Tari Ishaq Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Allah isa i zama abin amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta kuma wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗandago Lokon Gawo.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
To madalla, barkamu da dawa. Kada a shafa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1. Yanzu labaran za su dora inda tsohon shugaban kasa na zamanin mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya buƙaci shugabannin Arewa akan su dawo da manyan ɗabi'unsu na yankin da ladabi da haɗin kai domin tabbatar da ƙara hidimtawa al'umma da kuma samar da ci gaba da ake fata. Ya yi gargaɗin cewa ƙaruwar matsalolin tsaro da na tattalin arziki na barazana ga zaman lafiya da ci gaban yankin. Sakon nasa, wanda Colonel Lawal Gwadabe ya gabatar a taron tunawa da Hassan Katsina karo na biyu, ya buƙaci a sake farfado da himma a lokacin da Arewa ke fuskantar karuwar ƙalubale. Babangida ya bayyana cewar kyawawan ɗabi'u da nagarta da Janar Hassan ɗin ya bari ya kamata su zama ababen koyi ga shugabanni domin ɗaukar matakan da suka dace wajen magance matsaloli da ke kawo cikas ga ci gaba a arewacin Najeriya. Tsohon shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhimma Gajiri Gado, ya bayyana dalilan da suka sanya 'yan sanda suka kama shi. Ya shaida wa DW Hausa a jiya Asabar cewar an sako shi bayan da ya shafe awanni 24 a tsare. Muhimma Gaji ya bayyana cewa kama shi na da nasaba da rawar da yake takawa a matsayin jagoran masu gabatar da kara a shari'ar Dala Inland Dry Port, wadda mai take da nasaba da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa. Ya ƙara da cewa dai rundunar 'yan sanda ta ba da belinsa ta kuma umarce shi da ya sake komawa birnin tarayya Abuja a ranar Laraba tare da miƙa fasfo ɗinsa na ƙasa da ƙasa. To a cikin labaran, wani jirgin yaƙi na rundunar sojojin sama ta Najeriya ya hatsari a jihar Neja bayan mintuna kaɗan da tashinsu daga sansanin rundunar sojojin da ke Kainji. A rawaito cewa jirgin dai ya gamu da matsala bayan da ya kaucewa titinsa. Majiyoyin dai sun kara da cewa matuƙa jirgin sun yi gaggawar kauda jirgin daga cikin unguwanni. Mai magana da yawun rundunar sojojin sama ta Najeriya ya tabbatar da faruwar al'amarin, yana mai bayyana cewa matuƙa jirgin sun yi amfani da silke wajen tsallakewa kafin jirgin ya faɗi.
To labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙasar Qatar da Masar, waɗanda ke a matsayin masu tabbatar da tsagaita wuta a Gaza, suka buƙaci sojojin Isra'ila akan su janye daga Gaza tare da kafa wata runduna ta ƙasa da ƙasa da za ta tabbatar da zaman lafiya. Sun bayyana cewa waɗannan matakai su ne ainihin ginshiƙai wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya. Haka zalika matakan sun wato suna ƙarƙashin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Amurka, wanda suka mara wa tsarin baya, wanda kuma ya rage tarzoma a faɗan, duk da cewa dai ɓangarorin guda biyu ba su cimma matsaya akan mataki na gaba ba tukunna. A ƙarƙashin mataki na farko dai, sojojin Isra'ila sun ja da baya zuwa bayan wani layi da ake kira da Yellow, yayin da Hamas kuwa ta saki dukkanin waɗanda suke raye daga cikin waɗanda suka kama, tare da miƙa yawancin gawawwakin waɗanda suka mutu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta bayyana bayar da tallafin sama da euro miliyan 200 ga Najeriya domin faɗaɗa samun wutar lantarki da ta hanyoyin makamashi na zamani. An bayyana hakan ne a wajen taron tattaunawa ta masu ruwa da tsaki akan haƙar harkar samar da wutar lantarki a Najeriya, wanda cibiyar horar da ma'aikatan lantarki da ƙasa mai suna NAPTIN ta shirya. Shugaban shirin EU dai kan harkokin makamashi da tattalin arziki, Godfrey Obundiya, ya bayyana cewa manufar tallafin ita ce samar da wutar lantarki ga 'yan Najeriya miliyan 5. Ya na tallafawa gwamnatin Najeriya ta hannun ma'aikatan lantarki wajen samar da taswira.
Za ku saurari.
Dan wasa Lionel Messi ya jagoranci Inter wato Miami wajen lashe kofin MLS na karo na farko a tarihin ƙungiyar a jiya Asabar, bayan da ya taka muhimmiyar rawa a nasarar da suka samu da ci 3-1 akan ƙungiyar wato Vancouver Whitecaps. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma tun da farko an ji cewa Gwamna Abba ya yi gargaɗi kan masu yayin da aka yi saukar Alkur'ani sama da 4,000 a jihar Kano don samun zaman lafiya. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta Kano, Muhuyi Magaji, ya zargi Ganduje da kitsa kamun da aka yi masa. Tsohon shugaban ƙasa Babangida kuwa ya ja hankalin shugabannin Arewa kan ƙaruwar matsalolin tsaro. A ƙetare, Qatar da Masar sun buƙaci Isra'ila da dakarun ƙasa da ƙasa akan su fice daga Gaza. Lalacewar agogo baya hana lokaci tafiya. Lalacewar agogo baya hana lokaci tafiya, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne ya tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da Safiya na ƙarshen makon Lahadi. Suna na Nura Haruna Mudi da ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.